Janar Murtala Muhammad yana daga cikin fitattun shugabannin soja a tarihin Najeriya, wanda aka yi musu shaida da cewar jajirtattu ne, 'yan kishin ƙasa, wanda kuma ba su yarda da cin hanci da rashawa ba. An haifi Murtala Muhammad a birnin Kano ranar 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 1938. Murtala Muhammad ya fara karatunsa a Kano, har ya halarci makarantar Middle ta Kano, wadda yanzu ake kira da Rumfa College. Daga baya ya wuce zuwa Kwalejin Barewa da ke Zaria, wacce ta shahara wajen horas da manyan shugabanni a Arewa. Cikin shekara ta 1959, Murtala Muhammad da wasu abokan karatunsa suka shiga aikin soja. Daga nan kuma aka tura shi kwalejin soja ta Royal Military Academy Sandhurst da ke Birtaniya, wato Ingila, inda aka horar da shi a fannin soja, musamman ɓangaren sadarwa, wato signals. Cikin shekara ta 1961 aka naɗa Murtala Muhammad a matsayin laftana na biyu, wato second lieutenant. Sannan cikin watanni 7 kacal aka ƙara masa girma zuwa laftanar, wato lieutenant. Wannan ya nuna irin hazaƙarsa da ƙwarewarsa a aikin soja tun yana matashi. Cikin shekara ta 1962 Murtala Muhammad ya shiga aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Congo, wato dai wasu rukunin sojoji ne ƙarƙashin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka tura su ƙasar Congo domin wanzar da zaman lafiya a rikicin da ya ɓarke a cikin ƙasar ta Congo. To Murtala Muhammad, saboda hazaƙarsa da jarumtakarsa, yana cikin sojojin Najeriya wanda aka tura ƙarƙashin wannan tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan dawowar Murtala Muhammad daga yaƙin Congo, ya zama ADC, wato babban dogari na Dr. Majekodunmi, wanda a wannan lokaci shi ke riƙe da shugabanci, ko mu ce kujerar firimiya na riko na yankin ƙasar Yarbawa, wato jihar Yamma, Western Region. Cikin watanni 28 bayan naɗa shi soja, Murtala Muhammad ya kai matsayin captain, inda aka ba shi jagorancin sashen sadarwa a hedikwatar ƙasa ta Brigade da ke Kaduna. Zuwa ƙarshen shekara ta 1964 an ƙara wa Murtala girma zuwa muƙamin manjo. A shekara ta 1965 Murtala Muhammad ya koma Afafa da ke Lagos, a daidai lokacin da kawunsa Alhaji Inuwa Wada ya zama ministan tsaro bayan rasuwar ministan tsaro na wannan lokaci, Alhaji Muhammadu Ribadu. A wannan lokaci ne ma wasu sojoji 'yan kabilar Igbo bisa jagorancin Mejo Nzeogwu Kaduna a watan Janairun 1966 suka kaddamar da juyin mulki na farko a Najeriya, inda wannan juyin mulki suka kashe manyan 'yan siyasar Arewa, shugabanni irin su Sardaunan Sokoto Alhaji Ahmadu Bello da Firaministan Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, da wasu manyan sojoji wanda suka ce sance iyayen gidansu Murtala ko manyan sojojin na Arewa irin su Brigadier Zakariya Mai Malari da irin su Kanal Kuru Muhammad. Wannan juyin mulki ya taɓa zuciyar sojoji masu kishin ƙasa kuma masu kishin Arewa irin su Murtala. Don haka wannan abu ya shiga zuciyar Murtala, ya kuma ƙudurci niyyar sai ya ƙwato wa Arewa 'yancinta da ramawa Arewa abin da aka yi mata. To cikin watan Afrilu na shekara ta 1966 Murtala Muhammad ya zama Laftana Kanar, kuma a wannan lokaci aka naɗa shi Inspector of Signals na sojojin Najeriya, wato mai kula da sadarwa na sojojin Najeriya, kuma aka ba shi aikin kwantar da hankalin sojojin Arewa wanda shugaban ƙasa na wannan lokaci General Aguiyi Ironsi ya bashi domin a kwantar da hankalin al'ummar Arewa bisa juyin mulki na farko da aka yi wanda aka kashe shugabanni kuma mafi yawanci na Arewa. To amma ana cikin wannan lokaci General, wato Murtala Muhammad, ya haɗa kan sojojin Arewa, suka kuma yi juyin mulki na ramuwar gayya, inda suka kifar da gwamnatin General Aguiyi Ironsi da niyyar cewar sun yi ramuwar gayya akan abin da Inyamurai suka yi wa manyan 'yan siyasar Arewa. A wannan lokaci ne kuma Murtala Muhammad Suka haɗa kai suka kafa gwamnati, inda aka ɗauko Laftanar Kanal Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa. Wannan kuma shine ya bayar da damar Najeriya ta dawo kan seti kaɗan, duk da cewa da sauran rigingimu a wannan lokaci. To, ana cikin wannan lokaci ne kuma Laftanar Kanal Ojukwu, gwamnan jihar Gabas ta Inyamurai, ya ayyana Jamhuriyar Biafra ranar 30 ga watan Mayu na shekara ta 1967. A watan Agustan 1967, sojojin na Biafra na yankin Inyamurai suka mamaye yankin yamma ta tsakiya, wato Midwest, lamarin da ya jefa ƙasar Najeriya cikin tsananin barazana. A wannan hali ne Janar Gowon ya nemi taimakon Lieutenant Kanal Murtala Muhammad, wanda a lokacin yake matashi ɗan shekaru 28 kacal. Cikin gaggawa da jarumta, Murtala Muhammad ya kafa sabuwar rundunar soja, ya jagoranci farmaki mai tsanani har ya fatattaki sojojin Inyamurai na Biafra a garin Ore. Sannan aka kwato birnin Benin ranar 20 ga watan Satumba na 1967. Wannan nasara ta sanya sunan Murtala cikin manyan jaruman yaƙin basasar Najeriya wanda suka taka rawar gani wajen ganin an tabbatar da dunkulalliyar Najeriya. Cikin ranar 21 ga watan Satumba 1967, Murtala Muhammad ya yi jawabin rediyo inda ya sanar da 'yantar da yankin yamma ta tsakiya tare da tabbatarwa al'ummar yankin tsaro da adalci. Jawabin nasa kuma ya nuna ƙarfin hali, ƙarfin zuciya da kuma kishin ƙasa. To, bayan yaƙi kuma na basasar Najeriya, Najeriya ta dawo hayyacinta. Ana cikin kuma tafiyar da gwamnati. Cikin shekara ta 1975, watan Yuli, Murtala Muhammad ya jagoranci wani juyin mulkin soja a Najeriya, kuma a wannan lokaci ya zama shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja bayan hamɓarar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon. Janar Murtala Muhammad da zuwansa ya ƙaddamar da sauye-sauye masu yawa. A lokacin nan ya kori jami'an gwamnati da dama da cewar sun yi cin hanci da rashawa da almundana da dukiyar gwamnati. Don haka ya yi ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kuma nuna ƙarfin hali da tsauri wajen ladabtar da duk wani sakaci da cin amanar gwamnati. Duk da cewa wasu sun soki waɗannan matakai nasa, amma jama'a mafi yawancinsu na Najeriya sun yaba masa a matsayin mutum mai kishin ƙasa, mai gaskiya, wanda yake so ya ɗora Najeriya a kan seti. A fannin alaƙar ƙasar Najeriya da ƙasashen duniya, Murtala Muhammad ya ɗauki matakai da dama, musamman wajen nuna kishin Afirka da nuna cewa Najeriya a shirye take ta taimaki duk wata ƙasa a Afirka. A wannan lokaci ne ma ya ɗauki mataki mai ƙarfi ta hanyar amincewa da gwamnatin MPLA a ƙasar Angola, tare da nuna cikakken goyon baya ga ƙasar ta Angola har ta sami 'yancinta daga ƙasar Portugal. Wannan abun da Janar Murtala Muhammad ya yi ya sosa wa ƙasashen yamma, musamman ƙasashe irin su Amurka, rai. Kuma wannan abun da Murtala Muhammad ya nuna na kishin Afirka da Najeriya ya sa Turawan yamma suka sako shi a gaba, har ma alaƙar Najeriya da Amurka da sauran ƙasashen Turai ta taɓarɓare, inda Janar Murtala Muhammad ɗin ya nuna cewar shi ba zai yi biyayya gare su ba, ya zo ne don ya gyara Najeriya ya kuma ceto Afirka daga ƙangin bauta da zaluncin Turawan yamma da ƙasar Amurka. A watan Janairun 1976 aka ƙara wa Murtala girma zuwa cikakken janaral mai anini ko kuma mai tauraruwa huɗu, wato four-star general. Ranar 3 ga watan Fabrairun 1976 kuma Murtala Muhammad ya sanar da canza babban birnin tarayyar Najeriya daga birnin Lagos zuwa Abuja, yankin da ake ganin shine tsakiyar Najeriya. Amma abin takaici da abin rashin jin daɗi ga 'yan Najeriya, a safiyar ranar 13 ga watan Fabrairun 1976 aka kashe Janaral Murtala Muhammad a wani yunkurin juyin mulki a birnin Lagos. Sai dai yunkurin bai samu nasara ba. Duk da cewar bai samu nasara ba, Amma Janar Murtala Muhammad ɗin ya rasa ransa a wannan juyin mulki. Kuma a wannan lokaci aka kama waɗanda suka yi wannan juyin mulki, ciki har da irin su Brigadier.